Mu da kammala azumin watan Ramadan, kuma ya nuna mana wannan rana ta Idil Fitr. Wasu Ubangiji ya karɓi ransu kafin wannan wata, wasu an fara da su, amma Ubangiji bai nufa za mu gama da su ba. Ya zama wajibi mu gode wa Ubangiji da ya ara mana rai da lafiya zuwa yau. Waɗanda suka rasu, Allah ya gafarta musu dukkan kurakuransu da namu baki ɗaya. Kamar kullum, muna kira ga jama'armu da kullum mu kasance cikin addu'a domin Ubangiji ya yaye mana dukkan fitintunu, annoba, ibtila'i da ke fuskanta a jihohi daban-daban, ƙasa baki ɗaya, musamman rashin tsaro da garkuwa da mutane da makamantansu. Allah ya yi mana maganin dukkan abin da ba za mu iya ba. Jama'a, mun hore ku da ku ƙara kasancewa masu zumunci da ƙaunar juna a koda yaushe. A ƙara kula da zirga-zirgar mutanen da ba a amince musu ba a cikin unguwanni. Kuma a duk lokacin da aka samu wani bayani na barazanar tsaro, to a yi hanzarin sanar da jami'an tsaro a kan lokaci don ɗaukar matakan da ya dace. Muna umartar hakimai, dagatai da masu unguwanni da lallai su ƙara mayar da hankali wajen kiyaye lafiyar jama'a da dukiyarsu da rayuwarsu. Muna kuma fatan dukkan jama'a za su ci gaba da ba da gudunmawa a wannan bigire. Muna ƙara kira ga jama'a su ƙara zama masu bin doka da kiyaye zaman lafiya a koda yaushe. Zaman lafiya shine ginshiƙin rayuwar al'umma. Haka kuma muna kira da a ci gaba da kiyayewa da bin dokokin jami'an kiwon lafiya da gujewa kowace irin annoba da za ta shafi lafiyarmu da rayuwarmu baki ɗaya. Muna yi wa mai girma gwamna da dukkan jami'an gwamnati da al'umma baki ɗaya barka da sallah. Allah ya maimaita mana.
Amin.
Ya sa mu ga ta baɗi ranmu da lafiyar.
Amin.
Muna ƙara jaddada roƙon mu ga gwamnatin Kano da gwamnatin tarayya da a ci gaba da ɗaukar dukkan matakai da za su dawo da aminci ga al'ummar garuruwan. Muna kuma godiya ga gwamna bisa ƙoƙarin da ake yi a fannoni daban-daban don kyautata rayuwar al'umma baki ɗaya. Allah ya ci gaba da yi mana jagora.
Amin.
Muna gode wa dukkan malumanmu da limamanmu da yadda ba gajiyawa ake ta yin addu'ar samun lafiya da zaman lafiya da sauƙin rayuwa. Allah ya karɓi dukkan addu'o'i da ake yi, ake kuma yi.
Amin. Amin.
Allah ya sa dukkan ibada da aka gabatar a watan Ramadan, Ubangiji.
Amin.
Allah ya sa muna cikin bayinsa da ya ‘yanta.
Amin.
Muna fata za a ci gaba da yin addu'a da samun zaman lafiya, kwanciyar hankali, farfaɗo da tattalin arzikinmu da kasuwanci.
Amin.
Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addini.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu damina mai albarka.
Amin.
Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu.
Amin.
Wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.